Abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salatuka gun amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A ‘yan uwa, kamar yadda muka sani, a wannan shiri da muke gabatarwa na tarihin ilimin hisabi da ramli a musulunci da ma ilimi na ɗibbu, wato nurse a turance, a wanda muke kiran shi maganin gargajiya. To da yawa, kamar yadda muka sani, wasu na amfani da wannan hadisin na Mu'awiyah bin al-Hakam, wanda ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayansa akan a musulunci ya zo, gashi kuma a cikinsa akwai masu yin bokanci da masu yin haɗu ramli da kuma masu yin wato camfi. To sai muka ce muku dama a baicin mun kawo bayani akan hisabi, za mu zo kan ɓangaren magunguna. Shin sabida ba a mutane adalci, a gabaki ɗaya jama'a an ɗimantar da su, an kautar da hankalinsu, an daina nuna musu menene ma'anan ɗibbu, ba a fahimtar da su ma meye ma'anan ɗibbu ba, ko su masu kushe fanni na ɗibbun ba su san menene ma ɗibbun ba, shi yasa suke hakan, ko son zuciya ne. To sabida haka ne muka yi tattaki mu zo wajen shugaba wanda yake a masarauta na ba da magunguna na Afirka gabaki ɗaya, kuma shugaban masu ba da magunguna na Najeriya. Ina ga ban yi kure ba, shi ne Dr. Abdullahi Dr. Idris Muhammad Ɗan Fodiyo kenan, wanda yake kowa ya sani cewa Dakta tun shekaru sama da 40 baya, ko in ce ma ya ma ko 50 ma, an san shi ɓangaren magani, wanda yake shi ne wanda ya fara zamanantar da magani a wannan harkoki na Islamic chemist nan da aka ɗauka, da wanda su kansu suke jifan ɓangaren maganin, suke cewa tsibbu ne, ko ma'anar ɗibbin ne ma ba sani ba, suke mai da shi tsibbin. To su kansu yanzu sun fi kowa jari a cikinta. To su ne suka assasa wannan a cikin ilimi, ba a cikin hargagiya ba. To sabida haka dakta, wannan dalilin ne ya sa muka yi tattaki mu zo, sabida a ma jama'a bayanin cewa wai menene ma ma'anan shi kansa ɗibbin a musulunce, wanda ake kiransa da nurse a turance kenan, wanda da yawa wasu ke danganta shi da bokanci ko kuma wani abu wanda yake na kauce hanya saboda rashin adalci, ko kuma in ce jahilci ne. Dakta, bismillah.
To masha Allah. Assalamu alaikum. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المصطفى صلى الله عليه وسلم. Yan uwa, kamar yadda aka ji mai gabatarwa ya faɗa, sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Ɗan Fodiyo Islamic Health Center da ke Ɗorayi ƙarshen waya a cikin garin Kano. Kuma wannan tambaya tana da muhimmanci. Shi kalmar ɗibbo kalma ce ta Larabci wanda take nufin kawai magani. A ɗibbo ma'ana shine magani, ma'ana bincike ko nazari akan harkar magani shine ɗibbo. Shi yasa ma a wani hadisi manzo alaihi salatu wassalam yake cewa man tadabbaba wa huwa laysa min ahli tibbi fa huwa daman. Duk wanda ya yi da'awar ba da magani alhali bai cancanci ya ba da maganin, fa huwa daman, to zai zama shine responsible. Ma'ana duk abin da ya samu mara lafiya na karuwan cutar nan, idan ciwon nan ya karu ko da ƙarfi, to fa huwa daman. Kai da kake da'awar ba da maganin nan, kai da ka amsa sunan mai ba da magani, to kai ne fa responsible. Ma'ana duk abin da ya same shi kai za a tambaya, kai za ka biya sakamako. In mutuwa ya yi, kai ne alhakin yake wuyanka. In ciwon ne ya da karuwa, kai ne abin ke wuyanka, saboda ka yi da'awan ba da magani alhali baka cancanta ba. Da haka kalmar ɗibbu kawai kalma ce da take nufin Bincike da nazari akan harkar magani tare kuma da bada maganin, kalma ce ta Larabci. Amma Bahaushe yake cewa tsubbu. Tsubbu rashin iya Larabci ne. Shi Bahaushe daman bai iya, saboda baya gane kalmar Larabci. Misali, kamar Laraba suna cewa al'ibra, al'ibra, sai Bahaushe ya ce allura, allura. Ka gani, al'ibra ne. Bahaushe yakan ce da alkaki alka'aka, alka'aka, sai Bahaushe ya ce alkaki, alkaki. To rashin iya Larabci sa a ɗibbu, sai Bahaushe ya ce tsubbu. Duk rashin iya Larabci ne. Kalma ce ta Larabci, ma'anarta shine kawai bincike da nazari akan harkar magani tare kuma da bada magani. Kuma shi harkar ɗibbul Islam, likitanci kenan na Musulunci. Idan aka ce ɗibbul Islam, ana nufin likitanci irin na Musulunci. Me yasa yake da alaƙa da Musulunci? Saboda galibi bincike-binciken duka suna da alaƙa da addini. Galibin abin da za a bada abu ne wanda ko dai Allah Ta'ala ne ya faɗe shi a matsayin magani, ko kuma manzon Allah alaihi salatu wasalam ne ya faɗe shi a matsayin magani, ko kuma a malamai ne magada annabawa suka faɗe shi a matsayin magani. Bari in bada misali. Akwai wata bishiya ko wani ganye ana ce masa maramiya, maramiya ko kuma marmiya, ko kuma a ce masa shajaratu Maryam. Me yasa yake da wannan suna? Ita Sayyida Maryam alaihi salatu wasalam, mahaifiyar annabin Allah, Annabi Isa kenan. An yi wata annoba a zamaninta, an yi rashin lafiya da ya zama gama gari a zamaninta, an yi wata cuta a zamaninta, wanda wannan cutar aka yi ta neman magani ko ina sai a shiga ba a san magani ba. Ita ta ɗauko wannan ciyawa da Bahaushe ke ce mata hannu, za a gan shi kamar haka, haka haka za a gan shi. Bahaushe iya ce masa hannu. Mata sukan yi amfani da shi wajen naƙuda, a jiƙa shi a ruwa a sha ruwan, sai a haihu cikin sauƙi lami lafiya. To sai ake ce mata, tunda sai da Maryam ce ta kawo a matsayin magani, sai ake ce masa shajaratu Maryam, ko kuma a ce masa almaramiya, ko kuma a ce masa marmariya. Duk sunanta ne, amma dai Bahaushe yana ce masa hannu. To kun ga abu ne da ya taso daga ainihin Sayyida Maryam alaihi salam. Ka kenan shi magani na Islam ba sai wanda Allah Ta'ala ya faɗa ba ko wanda annabi ya faɗa, domin ta Sayyida Maryam ai ba annabi ya bace, amma ga ta bada abu kuma ana ainihin amfani da shi. Kai, akwai wata baturiya sunanta Laila. Baturiya ce, kaga kafira ce ma ita, sunanta Laila, ba Amerika ce. To ita ma ta yi rashin lafiya mai tsananin gaske, ta rasa magani a turance, aka ta nemi magani a samu. Sai ta ce ai ta san musulmai suna yin amfani da Zamzam. A matsayinta na kafira fa, ta sa aka mata Zamzam, ta mayar da shi zama ruwan shan, sai ka ta warke. Sunanta Laila, ba Amerika ya ce. Sai ka ta zo ta rubuce rubuce akan Zamzam. To ai kaga Zamzam magani ne na me? Na Allah, mu'ujiza ce ta wa? Ta annabawa. Amma ga kafiri ya yi amfani da shi ya warke, amma ya rubutu akai. Duka wannan su ake kira ɗibbul Islam, likitanci na Musulunci. Ɗibbu ake cewa, ba tsubbu ba. Bahaushe ne ke cewa tsubbu saboda rashin iya Larabci. Kamar al'ibra ne allura, sai Bahaushe ce allura. Kamar alka'aka, sai Bahaushe ce alkaki. To haka ne, rashin iya kalmar Larabci ne yasa ake cewa tsubbu. Amma ba sunansa tsubbu ba, sunansa ɗibbu, ɗibbul Islam ko ɗibbul badil ko ɗibbul ushbi ko ɗibbul ashab, duka wannan sunansa ne, ko kuma ɗibbul arabi ko ɗibbul nabawi, duka sunansa ne wannan.
To dakta, wani irin jan hankali ne za a ma mutane masu a da yawa wasu idan aka ce musu tsibbun, wai sai su ɗauka irin wanda za a je ne a yi wasu abubuwa wanda yake na kafirci, sai a dinga dangana wasu malamai masu wa'azi a masallaci ko masu ba da ilimi, ko wanda aka ce wannan malami ne yana ba jama'a taimako, yana taimakon al'umma, sai a ce ɗan tsibbu ne ma ka abi sallah. Mun ga wasu a garuruka da yawa wanda yake rashin sanin wannan ma'anan da shi dakta ya kawo yasa ake wannan, da kuma son zuciya wanda yake wasu kuma a zuciyansu ta kafu wa'ana sun yarda da wannan, wanda yake kuma wannan ba abu ne wanda yake ba daidai ba, wanda wasu ma suna ganin cewa idan aka ce wani ɗan tsibbu ne, kamar ma wani kafiri kafiri suke gani.
Eh, to gaskiya akwai waɗanda suke fakewa da wannan kalmar ta ɗibbo, akwai su, amma sai su aikata abin da yake ya saba da shari'ar musulunci. Misali, a riƙa yin rubutu da jinin hawainiya, ko rubutu da jinin kadangare, ko rubutu da jinin mage, ko kuma a ce mace ta kawo jininta na haila ko jinin al'ada, za a yi mata asiri domin ta mallaki mijinta, a shayar da mijin wannan jinin al'ada din wanda ba abinci ba ne. Allah ta'ala ma ya ce fa atazilun nisa fil mahidi, ku kaurace wa mataye idan suna jinin al'ada, ku kaurace musu. To sai gashi ba ma kauracewa na saduwa ba, a amma ɗauko jinin an bashi ya sha, wai su aka mallake shi. To kaga ire-iren wayannan ai sun saba wa shari'ar musulunci. Irin wayannan sun zama azzalumai, irin wayannan sun zama macuta, kuma sun cutar da kansu, sun kuma cutar da addini. To da akwai su, wala Allah wannan tasiri da su mutane suke da masaniya a kansa, shi yasa suke ɗaukan cewa kowa ma haka yake. Amma galibin masu jifan malaman zaure ko malamai ilimi na soro ake jifa su da wannan kalma, wannan kuma sunansu makiya addini. Mutane ne fanɗararru, su ma taɓaɓɓu, lalatattu, waɗanda suke yaƙi da addinin musulunci da sunan sunna, ko suke yaƙi da addinin musulunci da sunan ahlus sunna, ko suke yaƙi da al'ummar musulmi da sunan suna kare addini, ko suke yaƙi da su da al'ummar annabi da sunan wai suna yaƙi da bid'a. To wannan su kuma wannan ɓangaren su daban, layin su daban, wannan sunan su maƙiya addini, sunan su maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi, sunan su maƙiya al'ummar musulmi. Wannan fatawarsu ba gaskiya bace. Jefe-jefen da suke yi wa al'ummar musulmi, musamman malaman zaure, malaman soro, da duk wanda yake ya saba da ƙungiyarsu, bai shiga ƙungiyarsu ba, wannan da masu masa kafiri, sunansa mushriki, sunansa dan bid'a. Laifinsa kawai bai shiga ƙungiyarsu ba, bai shiga cikin zugarsu ba, bai yi rijista da ƙungiyarsu ba. Wannan kuma ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Amma fi'ilan akwai waɗanda suke aikata abubuwan da suke sun saba shari'a daga ciki kuwa kowane ɓangare na musulmi, har da su masu kiran kansu din masu riko da sunna, da kuma waɗanda suke kiran kansu masu riko da sunna na gaske, sufaye kenan. Ko ina ana samun wanda suke sunan su ɓata gari, kamar yadda addinin musulunci ka ɗauko shi baki ɗayan shi, addinin musulunci ai yana da masu ɓata shi baki ɗaya. Wala Allah kowane ɓangare suke kawai in dai su musulmi ne, to suna yin aikata abubuwa na sabo wanda suke illa ne kuma ga addinin musulunci, sun saba da shari'ar musulunci. Saboda haka wannan a harkar ba da magani abu ne wanda yake mai asali, mai tushe daga ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam. Wata rana ma'aikin Allah ya tadda matarsa tana yin addu'a a cikin gida, tana karanta ayatul ruqya, ayoyin ruqya ga wata mara lafiya ƴar uwarta don ta samu lafiya. Ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam sai ya ce: "Man istada'a minkum an yanfa akhahu falyaf'al." Duk wanda yake ganin zai iya amfani da ɗan uwansa a wannan fannin kiwon lafiya, falyaf'al, ya aiwatar. Wani lokaci ya sake zuwa ya same ta, sai ya ce: "Alijiha bi kitabillah, ki ci gaba da yi mata magani da littafin Allah. Alijiha bi kitabillah, ki ci gaba da yi mata magani da littafin Allah." Kaga abu ne wanda annabi ya aiwatar, abu ne wanda a gidan annabi aka aiwatar da shi. Shi yasa zaka ci masa ma dibbun nabawi, likitancin annabi, ko kuma dibbul arabi, likitancin larabawa, ko kuma dibbul islami, likitanci na musulunci, ko kuma dibbul ilahi, likitanci na Allah. Duk sunayensa ne wannan.
To dakta, tambayar mu a nan shine, dama wasu sun jefo tambayan cewa yana nuna cewa shi wannan fanni na ɗibbu, na ilimin likitancin musulunci na magunguna, ya zo daga cikin sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan fanni na ilimi na ɗibbu?
Kwarai kuwa, ai annabi shine ma, to ai shi sa ake ce masa ma dibbul nabawi. Shi sa ake ce masa ai dibbul nabawi, likitancin annabi, saboda ai annabi dama shi ya fito da shi, shi ya aiwatar da shi. Wata rana zai tafi aikin hajji, ma'aiki alaihi salatu wasalam zai je aikin hajji da shi da ɗaya daga cikin sahabbansa. A kan hanyar su na tafiya suka tadda wata mata ta riƙo yaronta mara lafiya. Sai ita mata take cewa: "Ya Rasulullah, inna haza yukhazu fil yawmi la adri kam maratan. Wannan ɗan nawa ana make shi a rana La adri kam marratan, ba na gane ma adadin faduwar da yake yi, ana make shi ya faɗi, shaidanu kenan aljanu su make su buge shi. Sai ma'aikin Allah sai alaihi salatu wasallam sai ya ce, a miƙo min shi, ba ni shi. Ma'aikin Allah sai ya karɓi wannan yaron, faja Allah ya duribu zahrahu, sai ma'aikin Allah ya riƙa dukan gadon bayan wannan yaron, yana dukan gadon bayan sai yana cewa, ukhruj aduwallah, ana rasulullah, fita daga jikinsa kai maƙiyin Allah, ka sani kuma ni manzon Allah ne. Ukhruj aduwallah, ana rasulullah, fita daga jikinsa kai maƙiyin Allah, ka sani kuma ni manzon Allah ne. Ma'ana yana magana da aljani cewa ya bar jikin wannan yaron, kuma aljanin ya sani shi manzon Allah ne. Shi kenan ma'aikin Allah sai ya mika mata yaron, sai ya ce, alqina fi hadhal makani inda raja fa akhbirina ma hasala bi sabiki. In mu za mu dawo lokaci kaza, muna so mu same ki a wannan wuri, ki ba mu labari ya labarin yaron. Suka je suka yi aikin hajji, suka dawo, suka tadda ita a wannan gurin da suka ce su same ta a gurin. Ma'aikin Allah ya tambaye ta ya ce, ya ma khabaru asabiki, ya labarin yaron naki? Ta ce, wallahi ya Rasulullah, tun da kai masa wannan addu'a har yanzu ɗin nan bai sake faɗuwa ba. Sai ta ce, ga alganamus salasa, ga tumakai guda uku na baka. Ma'aikin Allah ya ce da Yala, anzil Ya'la, sauka, ya kai Ya'la akan doki, sauka, khudhul wahida, karɓo mana tinkiya ɗaya, wa radil baqiya, ba mata guda biyu. Ya'la ya ɗauko tinkiya ɗaya, shikenan suka je. Kaga shi kenan tunda ma'aikin Allah ya karɓi tinkiya ɗaya akan yayi ruqya, kaga ruqya kenan biya ake yi, ba kamar sauran abubuwa ba ne, biya ake yi a karɓa. Gaba ma'aikin Allah yayi, shi ma an bashi. To wannan shine farkon shar'iyyatul ruqya, farkon wato ainihin cewa ruqya ma'aikin Allah ne ya koyar da ita. To irin wannan hadisan suna da yawan gaske, ga sunan birjak bila adadin, suna da yawa, amma lokacin ne ba zai dama ta kawo su ba.
Masha Allah, Dakta, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Ni ma na gode.
Da fatan dakta zai dinga amsa gayyatar mu a duk lokacin da muka buƙaci mu, ko kuma ba gayyata ba zan ce, da fatan za mu dinga samun lokacin dakta a duk da muka buƙaci tattaunawa da dakta.
Insha Allah. Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Jama'a, kun ji daman bayani da muke ta yi akan wannan shiri da mu ɗauko muku mai dogon zango na fahimtar da ku akan mahimmancin ilimin hisabi da mahimmancin ilimi na magani. Idan muka ce hisabi, ya ɗauka da ramli duka gaba ɗaya, amma wa fi kulli shay'in mustahilun wa jaiz. A dukkan abu zaka ga akwai abin da ya cancanta, akwai abin da bai cancanta ba. To muna kyauta da zaton insha Allah hanyoyi za mu dinga ɗauko muku tsarkaka, ba za ku ji abin da ba daidai ba. Duk kuma abin da ya shige duhu ɓangaren ɗibbu ko ɓangaren hisabi da sauransu, abin da ba ku gane ba ko ku ji ana cece ku ce, to ƙofa a buɗe take, za ku iya yin kowace tambaya in dai ta shafi cikin ilimi. In Allah yadda za a binciko ta da yaddan Allah. Nan dakta mun zo mun same shi a laburare ne, waje ne wanda yake in dai fanni, in dai abu ne ya zo a in dai matsala ce ta magani a cikin ilimin, Allah yadda akwai ta nan, zai ba mu ita insha Allah. Kuma aƙalla ya haura shekara sama da 60 a cikin wannan sabga. To dakta, muna godiya.
Masha Allah, na gode.
Wassalamu alaikum.